Wannan lomar kaɗai, ka yi tunani me ya faru kafin a same ta, me zai faru bayan ka sa a bakinka. Ka yi tunanin kawai gabanta da bayanta, har ka mutu baka kirgewa. Ni'imar da Allah ya maka a wannan ba za ka iya ƙididdige shi ba, ita wannan loma, saboda abinci ne, babu wanda zai baka shi sai Allah. Babu mai iya bada hatsin da aka yi wannan girkin sai Allah, babu wanda zai iya. Ya ce kama ajanan misali, idan ka saka loma a bakinka, ni'imomi nawa suke biyo baya? Akwai ni'ima ta leɓe, akwai ni'ima ta bakinka kai kanka, akwai ni'imar haƙora, akwai ni'ima na harshe, akwai ni'imar yawu. Yawun shi yake narka loman, domin in ba dan yawu ba, in ka je haɗewa sai ya makure ka. Amma sai Allah ya zuba yawu a bakinka, shi kuma yawun ba ko da yaushe yake fita ba, sai ka sa abinci sai ya sako, ba kai kake controlling ɗinsa ba, wannan ikon Allah ne. Wannan yawun shi yake fitowa ya narka abincin. Sannan akwai, ka duba tsakanin harshe da haƙori, wanda Bahaushe yake ce yana cewa su ma akan samu saɓani, amma saɓanin ai ba ko da yaushe ba ne. Kana tauna abincin da sauri, amma ba ka tauna harshenka, saboda Allah ya ba da fahimta a tsakanin haƙoranka da harshenka. Saboda haka haƙoran ba za su tauna harshen ba. Kana taunawa kuma idan akwai ƙarfe a cikin wannan abincin, idan akwai allura, wallahi abincin ba zai wuce ba sai harshe ya gano shi. Sai ka ji idan akwai ƙasa, sai ka ji wannan ƙasa, ba zai taɓa wucewa ba. Sannan akwai ni'ima da ya maka ta maƙogoro, in ji al'imamun Razi. Maƙogoron nan shi yake raba hanyar abinci da hanyar iska, ba kai kake yi ba. Inda an barka ka yi, wata rana sai a tsinci loma mutum a cikin huhu, saboda ba zai iya controlling ɗin shi ba. Amma Allah shi yake wannan aikin, kai baka san ma ya ake ba. Da ka haɗiya, Allah ya sanya akwai hanyar da za ta saukar da abincin tumbinka. Kuma cikin hikima Allah, sai Allah ya yi tumbi wata jaka ce mai girma, saboda haka in ka ci abincin zai tara a gurin, ba za a tafi da abincin a lokacin ba, zai a tara shi sai an samu kamar awa 3 ko 4. Saboda haka sai ka yi ta walwala, baka jin yunwa, wannan abincin ya wadace ka na waɗannan sa'o'in. Me ya zaton ka da babu tumbin, da ka ci wucewa zai yi, baka da hutu, kullun ci za ka yi. To sannan akwai hanji, a tumbin ma akwai halittun da Allah ya zuba waɗanda suke narka abincin, su fitar da ruwa, su fitar da abin da zai amfani jikinka, har abincin nan ya fito waje kai ba hayansa. Al'imamun Razi ya ce wallahi in ka zauna kirgawa, ni'ima tana da yawa. Loma ɗaya, ya ce bare kuma sauran gaɓuɓɓa na rayuwar ɗan adam.
Allahu Akbar. Yan uwa, kada ku manta ku yi sharing wannan bidiyo ɗin ga yan uwa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube domin samun sababbin videos da zarar mun ɗaura. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.